أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام يا حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a ƙofar gidan shugaban ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a na Jamhuriyar Nijar, wannan matashi mai albarka, Sheikh Abdulrahman Hussein. Menene suna wannan anguwar? Wadata. To Allah ka ƙara mana wadata a cikin wannan babban birni na Niamey. Bahaushe ya ce Yamai, fadar Jamhuriyar Nijar, rukuni na jerin gwanon wa'azuzzuka da babbar ƙungiya ta addinin Musulunci ta Kitabu wa Sunna ta shirya a cikin wannan gari. Abin da ban sha'awa ƙwarai da gaske, da na shigo ina dubawa sai ga Sheikh Shu'aibu Muhammad, shugaban babbar ƙungiyar sunna ta Kitabu wa Sunna. Ina matsawa gaba sai ga wani matashi dan ko sunna ko kafar katako, Sheikh Abdulrahman Hussein, shugaban babbar ƙungiya ta kira zuwa ga sunna ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina zauna kuma sai ga wani dattijo mai albarka, tsohon shugaban ƙungiyar Ihya Sunna, Malam Sidi. Tun da muka fara wa'azi da shi ake, Wato za ka gane shi da sauƙi, za ka ga ya ɗauro rawani, ga kuma wata sanda-sanda haka a hannunsa. To ita wannan sanda ta ba bidi'a kashe shi. Ka ku ce Allahu Akbar. Ga kuma dattawan suna sun kasa sun katsare, irin su Alhaji Amani Kaso. Dan kai magana ce a ɗan agaji ne. Ana wurare daban-daban a cikin garin da yare. Jiya muna Lazare, ƙofar gidan Alhaji Idi Kadiri. Mun fara magana akan kashe-kashe na zuciyar ɗan adam. Mun ce zuciya ta kasu kashi biyu: akwai lafiyayyen zuciya, akwai zuciya wacce take da illa. Lafiyayyen zuciya ita za ta kai ka aljanna, wacce take da illa kuma ta yi wuju-wuju da kai ta wurga wutar jahannama. Mun ce lafiyayyen zuciya ta kasu kashi shida. Mun ambace su a jiya, lokaci ya taka mana birki. Matasa suka ce a kai safe, muka ce ku yi haƙuri, Allah ya haɗa mu da ku gobe. Ita zuciya wacce take da illa, ita kuma ta kasu kashi bakwai. Kowace kake da ita sai ta kai ka wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Wannan shi ne abin da za mu tattauna a wannan dare. Allah ta'ala ya samu dace. Dama Qur'ani shi ne babban likitan zuciya. Idan zuciya ta kamu da ciwo, ciwo iri-iri yake kama zuciya, likita guda ɗaya kada yake iya magancewa, shi ne idan ba ta harba jini yadda ya kamata. Sauran ciwukan gaba ɗaya sai babban likita Alƙur'ani mai girma kada yake iya warware su. Allah, mun gode maka da ka ba mu zuci, da ka ba mu Alƙur'ani mai girma. Zukata masu illa. Zuciya ta farko ita ce ake cewa alƙalbul mari. Alƙalbul mari. Menene alƙalbul mari? Shine zuciya mara lafiya, zuciya wacce ta kamu da ciwo. Dama Alƙur'ani mai girma, ana rama an baka manta ba, a cikin Suratu Yunus Allah ya kira shi da waraka ne ga ciwuka da suke kama zuciya. To akan samu zuciya ta kamu da ciwo. Malamai suka ce ciwo uku ne yake kama zuciya, wanda Alƙur'ani mai girma kuma duka yana warkar da su. Ciwo na farko, ciwon munafurci. Ciwo na biyu, ciwon shakka da kokonto kan addini. Ciwo na uku shine ciwo na sha'awa. Waɗannan ciwo guda uku, Alƙur'ani mai girma duka ya ambace su, kuma ya gaya mana suna kama zuciya. A Suratul Baqara Allah ya ce fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah yana magana akan munafukai, sai ya ce su munafukai fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wani ciwo, in ji Allah madaukakin sarki. Akwai cuta da ta kama zuciyarsu, ita ce cutar munafurci. Allah ya ce fa zadahum Allahu marada, Allah sai ya ƙara musu wannan ciwon. Munafiki bai so musulunci ya ci gaba, munafiki bai so musulunci ya ƙarfi. To kuma Allah sai ya taimaki musulunci, sai musulunci ya ci gaba, sai musulunci ya ƙarfi. Baƙin ciki sai ya ƙara kama munafiki, ya ji ina wuta ya faɗa. Yanzu ba wa'azi kuke kuna yin da'awa ba? Akwai wanda wannan da'awar da kuke kuna karantar da jama'a addini bai so. Da an ce malamai za su zo su yi wa'azi, shi kuma hankalinsa ya tashi, kuma musulmi ne.
Wannan akwai munafikin Allah. To yana nan yana ta ƙoƙori, sai kuma ya ji an ce kai, ai jiya wajen wa'azi ba mu taɓa ganin yan adam a da ya mai irin jiya ba, kai ka ɗauka har da aljanu suka taru. To matsiyaci sai ji wani baƙin ciki ya ƙara ƙullo shi, ya murɗo ya shi ne fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada. Allah ka tsare mu da cutar munafurci. Shi munafiki ba ya ce cikin addini yake, amma babu abin da bai so kamar addini ya nasara, ba abin da bai so a rayuwar shi kamar addini ya bunƙasa. Da an ce musulmai Ahlus sunna kun shiga musifa, to shi kuma daɗi yake ji, yana yawa da ba mun daɗe muna fara, to ai yanzu gashi an fara gani. To idan wannan ciwo ya kama zuciyarka, wallahi in ba ka yi sa Qur'ani ya baka treatment ka warke ba, ka mutu da wannan ciwo sai ka je wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga shiga wutar jahannama. Allah rama, Allah ya ce la in lam yantahi almunafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sannan Allah ya tsine musu.
ملعونين.
Saboda haka
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا
tilu taqtila. Allah rama, je ka suratul Nur. A fi qulubihim maradun.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Bal Sai Allah ya ce a gaba.
إنما كان إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Qaulan mu'minina. Me suke cewa? Kai su aljanna. Allahu akbar. A ayar da Allah ya fara karanta mana a suratul Ahzabi, Allah ya ce la in lam yantahi al munafiquna. Kai, munafikai sun matsa wa manzon Allah lamba a wannan lokaci, sun hana annabi zama lafiya, sun matsa wa sahabbai, sai kulle kulle, sai tsugunne tsugunne. Da annabi ya wuce sai su fara kuskus, ka gan shi, eh, wai kan gaskiya yake. Hawa kuna nan wata asirinsa zai tuno, kowa sai ya gane ba gaskiya yake faɗa ba. In sahabbai suka wuce sun fara kulle kulle munafurci. Yanzu munafukai kulle kullen nasu yayi yawa, ba su da aikin yi banda zagin annabi, ba su da aikin yi banda zagin sahabbai, ba su da aikin yi banda zagin masu taimakon addini, ba su da aikin yi banda zagin masu ba musulunci gudunmuwa, ba su da aikin yi banda zagin masu da'awa, ba su da aikin yi banda zagin masu kira zuwa ga Allah, ba su da aikin yi banda yin musulunci kafar angulu, ba su da aikin yi banda tade addinin musulunci, ba su da aikin yi banda yawan Islam shiga hanci da kududduwa a wannan lokaci. Abu ya yi tsanani. Sai Allah ya ce la in lam yantahi al munafiquna, wallahi munafikai na in ba su daina ba, idan ba su tuba sun daina munafurci ba, idan ba su daina kulle kulle ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a zuciyarku akwai cuta. Malamai suka ce ai cuta ta kokonto. Shi har yanzu bai gama gamsuwa cewa sunnan nan ita Allah yake so ai ba. Yasa da kawo wa'azi akan yan bidiya ka ɗau zafi, sai ce ku daina ɗaukar zafi, harkar nan duka babu wanda ya tabbatar da ita, duk lalube yake a cikin duhu, sai an je lahira sannan za a gane. To haka je lahira a gane kai dan wuta ne sai a kaka. Me amfanin ganewa? Wa ya maka sai an je lahira ake ganewa? An je lahira kai ka makara, kuma makarar kubara. Wa ya gaya maka lalube yake a cikin duhu? Matsiyaci kake lalube a cikin duhu.
Mu wallahi ba ɗalibai muke a cikin duhu ba. Wannan hanyar ita ce hanyar Allah, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hanyar da muka ɗauko, kitabu wa sunna, Qur'ani da hadisi. Wannan hanyar alkitabu wa sunna ala fahmi salafi salih, wannan hanyar ita ce hanyar gaskiya, hanya ɗoɗar mai ɓullewa. Idan ka bi ta babu burki sai aljanna. Wallahi duk hanyar da ka bi ba wannan hanyar ba, sai ka ji wutar jahannama. In kokonto kake, je ka ci gaba da kokonto. Wannan ita ce cuta ta shakka, cuta ta kokonto. Shine wallazina fi qulubihim maradun. Allah ya ce wallahi in ba su daina ba, la nughriyannaka bihim. Annabi za mu wal murjifuna fil madina, da masu yada jita jita a cikin gari. Shi kuma yana nan, duk wata ƙarya aka da yawa musulunci shine mai yadawa. Da ya rage cikin Facebook ya ga wani bidiyo ya kwanta da ƙarya akan wani malamin sunna, da ba mun gaya muku, to gashi ta tabbata, gashi a Facebook, gashi a rubuce. Wa ya rubuta? Ɗan Shi'a ne? Bai sani ba. Wa ya rubuta? Ɗan bid'a ne? Bai sani ba. Wa ya rubuta? Mushriki ne? Bai sani ba. Wa ya rubuta? Munafiki ne irin nashi? Bai sani ba. Amma sai tuturawa yake, to da ba mun faɗa, to gashi ta shi kuma aikin sa kenan. Duk labarin da kajiya zai tura wa jama'a, to sharrin da aka yi wa sunna ne ko malaman sunna ko Ahlus sunna. Shi bai da labarin ban da wannan. Wayannan su ake cewa al-murjifuna fil madinati. Allah ya ce idan ba su tuba sun daina ba, ya Rasulullah, lanughriyannaka bihim, za mu cinna ka akan su, za mu baka dama kai rugurugu da su, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Ba za mu ba su dama su zauna a Madinan ba ma har su makwabtaka da kai, balle su yi musulunci iya shege. Madinan ma sai ta gagare su, ba za su makwabce ka ba sai yan kaɗan, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce wayannan munafukai da masu cutar kokonto da ƴan yaɗa jita-jita akan addinin musulunci, Allah ya ce mal'unin, Allah ya tsine musu albarka, in ji Allah. Ina tsine musu? Allah rama ne? Wa ya tsine musu? A ina? Ga wani can ya sha mur, Allah rama a karanta musu.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allah ya tsine musu albarka, kuma Allah zai ba manzon Allah dama duk inda aka rutsa da su a kama su a kashe su kashewa, in ji Allah madaukakin sarki. Yana zuwa masallaci ba wanda ake cewa za a ba annabi dama duk inda aka su a kama su a kashe su, suna zuwa masallaci. Sun ce ba su ba musulmai ne, amma suna cikin musulunci, ba su da aiki ba da kulla musulunci sharri. Tsakaninku da Allah, a yanzu akwai irin su ko babu su? Sun ce su ahlus sunna, a cikin ahlus sunna, amma 24 hours aikin su kulla wa ahlus sunna da sunna sharri. Ba za ka taɓa jin su yi bakar magana kan wani kafiri ba, ba za ka ji ƙazamin bakin su sun yi wata magana akan wani malamin bid'a ba, ba za ka ji sun yi magana akan wani boka ko malamin tsubbu ba, ba za su yi magana akan wani gwarzon kafirci ba. Duk sanda suka buɗe ƙazamin bakin su za su yi zagi, malamin sunna za su zaga, ko sun ce a cikin sunna suke. Wallahi wa'annan tsinannu Allah ta'ala ne, Allah ya tsine musu. A wancan aya da Allah rama ya karanta mana a suratul Nur, Allah ya ce a fi qulubihim marad. Wai su waɗannan munafukai, wai akwai wata cuta ce a cikin zuciyarsu ta munafurci da ta kama zuciyar? Amir tabu ko Qur'ani ma ko kwantarsa suke, ko sunnar ma ko kwantar suke a kanta. Ciwon kokonto da shakka kenan. Allah ce kai saurara, aw ya kafuna an yahifa Allahu alaihi wa rasuluhu, ko ma suna jin tsoron Allah da manzo za su zalunce su ne. Da in an ce musu a zo a yi hukunci da abin da Allah ya saukar, a dawo da hukunci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke kawo da kai. Allah ce bar ba haka lamarin yake ba. Ula'ika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai. Idan kana neman azzalumi na gidan gaba, to waɗannan su ne azzalumai na gidan gaba. Allah ce inna ma kana qaulul mu'minin, Masu imani kan abun sani kawai magana ɗaya suke yi, idza du'u ila Allah wa rasulihi, an kira su zuwa ga Allah da manzo, da an ce ku zo zuwa ga Allah da manzo, abin da za su ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Ahlus sunna ke. Da an ce qala Allah, qala Rasulullah, in dai kai ahlus sunna ne, sami'na wa ata'na. A ce ma qala Allah, a ce qala Rasulullah, ka ce to naji, ni ba na karanta ayar bane, ba kuma na karanta hadisin ba, to amma me matsiyaci munafikin Allah, amma me, amma me? In za ka bi Allah, ka bi Allah. In za ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana rama akwai wanda tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da ciwon kokonto, su kuma suna bauta wa Allah, suna cikin ku musulmai, suna cikin ku ahlus sunna, amma a can cikin ran shi shi bai gama gamsuwa da wannan hanyar ita ce hanyar Allah ba. Akwai su a cikin ahlus sunna. Bari ku ji, Qur'ani ya bada labarin su. Ana rama a cikin Suratul Hajji. Ina faɗa muku sura ne don da baka address. In kana so kai cike, ka je kai referring to the address. Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
To ya ɗabi'a sarki.
فإن أصابه خير اطمأن به. وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه.
Allah sarki.
خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya'budu Allah, wanda yake bauta wa Allah ala harf, ai ala shak, yana bauta wa Allah kan kokonto. Dole ka yadda wannan hanyar da kake ta kaɗai ce hanyar Allah. In baka da wannan aƙida, ka ɓata wa kanka lokaci. Karka ce yi to mu ne muna nan mu yi har dai mu ga inda aka rufa. Za ka ga inda aka rufa ko. Ka tsarkake zuciyarka, ka yarda da Allah da manzo, ka bi Allah da manzo, ba wata dabara. Su wayannan mutanen da Allah ya ce suna bauta wa Allah ala shak, fa yana samun kairo. Balarabe na ƙauye yanzu ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunci, ya karɓi kalmar shahada. Yana komawa gida sai amaryarsa ta haifi ɗa namiji, sai raƙumansa suka yi ta haihuwa, sai dawakai suka yi ta haihuwa, sai gona ta ci gaba da bada 'ya'ya, abubuwa suka rinka tafiya daidai. Idima annabihi, to sai ya samu natsuwa, ce eh lalle addini na addinin gaskiya ne, tunda muka shigo abubuwa sun miƙe sun tafi. Wa yana samun fitina, amma idan bayan ya musulunta kuma sai jarabawa ta biyo baya. Ya musulunta sai matarsa ta mutu. Ya musulunta ɗansa sai ya mutu. Ya musulunta sai raƙumansa suka kama mutuwa. Ya musulunta faɗin ɗan wasu suka cinye masa amfanin gona. In kalaba ala wajihi, sai ya juya inda ya fito, sai ce to addinin nan yana da matsala, inda na shiga wallahi musiba ce take biye da ni, daga wannan sai wannan, in ba ina ɗaya ba to wata rana ni karan kai na za a ruza da ni. Muna da irin wayannan mutanen ko ba mu da su? Har yanzu akwai wanda in ya ce ya gane sunna sai kasuwa ta rinka tafiya daidai, harkoki suka miƙe, ya rinka samun kwangila, abubuwa suka rinka tafiya, kuɗi suka rinka shigo masa. Ya ce wallahi sunna na ala gafarta ba da kun kawo babban alheri, sunna na haske ne a ciki, tun da muka shiga abubuwa sai tafiya suke, suna tafiya ne. Kai, mun gode Allah ya bani sunna albarka. Ya samu kuɗi kenan. Amma idan bayan ya shigo sunna Aka ce motarsa ta yi accident, rumfarsa na kasuwa ta yi gobara, ya odar kaya an tafka asara, ya zuba jari an samu matsala. Iya koma sai ya shiru ya ce, to ni ma dai da karambani na ina zaman zama na lafiya, ko ina tafiya daidai, na kwashe kai na shiga cikin wanda harka. Tun da na shiga cikin sunan nan bala'i ke bi na, wallahi dole a ja daga ƙarshe sai ku neme shi ku rasa inda yake. Wannan shine ciwon shakka da ciwon kokonto. Allah ya ce irin wannan mutum khasirar duniya wal akhirah, yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Kai asarar duniya kuma kai asarar lahira. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Wannan ita ce bayyanan na asara. Allah ka raba mu da khusran al-mubin. Ciwo na uku da yake kama zuciya bayan ciwon munafurci da ciwon kokonto shine ciwon sha'awa. Alqur'ani mai girma a suratul Ahzab Allah ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Lastunna ka ahadin minan nisa'i. Yawa.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukin sarki yana magana da matan babban gida, su ne matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da kowace mace a duniya ba, ba daidai kuke da sauran matan duniya ba, saboda ku matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yau ko matan lima ya da girma mata, balle matar wa, balle matar Annabi Muhammad. Allah ka tsine wa 'yan shi'a masu zagin matan manzon Allah. Kuma duk ɗan shi'an da ya zagi Aisha ko ya tsine mata, to uwarsa ya tsine wa. Aisha matar waye?
Manzan Allah.
Tana cikin ummahatul mu'minin ko ba ta ciki? Qur'ani ya ce annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce matan annabi iyayen masu imani ne. In dai kana da imani, to matar annabi uwarka ce, in ji Allah. In dai kana da imani. Dan shi'a ya ce yana da imani ko bai ce yana da imani ba? Ya ce shi musulmi ne ko ya da shi arna ne? In dai har ka yadda kai musulmi ne mai imani, to Aisha uwarka ce, in ka zage ta ka zage uwarka. Da nasi na Qur'ani. Aka ce wani wannan shi a ce yana ta surutu. To tun da haka ne, ni Aisha ba uwata bace, tun da ba uwata bace, na ce ba matsala, ba uwarka bace, mun san uwar shi. Fa ummuhu.
وأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار
Hamiya. Duk da shi ne ce Aisha ba uwar shi bace, babu da matsala, amma mana kayan mu, amma dai mun san uwar shi. Wata ce uwar shi? Fa ummuhu. Allah ya ce ya nisa annabi, ya kuma matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran mata ba, in ji Allah. Allah ya ce in taqaitunna, in dai kun kiyaye dokokin Allah, to fala taqda'ana bil qawli. In kuna magana da wanda ba mijinku ba, kar ku riƙa sassauta murya. Mace in tana magana da wanda ba mijinta ba, ba a so ta sassauta murya, ta rinka masa magana gatsau gatsau, yadda take mai gadi magana haka za ta mashi. Wani zai ce hadda malamin su na islamiyya, hadda shi. Gina magana da malamin islamiyya ba lankwashe murya ake ba, gatsau gatsau.
In tana magana da liman, eh, har da liman, gatsau gatsau. In tana magana da Sheikh Abdulrahman Hussein, eh, har da shi, ka masa gatsau gatsau. Wanda zai ce tana magana da Sheikh Shu'aibu Muhammad, eh, har da shi. Ba dai ba mijinki bane, eh, to gatsau gatsau. Bayan da aka ce kina magana da wanda ba mijinki ba, kina nan kashe murya. Ko mata ba za ki riƙa yin abu tsawa tsawa, fada fada. Eh, an riga mata bana tambaya sai nake da ita. Me ya tambaye? To ka saurara mana. To na saurara, hadisi ne ban gane ba. A ina hadisi yake? Yana cikin Riyadu Salihina. Da Allah yanzu malam mata kansa yake ba ya samu ya mata bayani a abu lafiya sai da dare wai. Da ma kin zo wajen malam kina wani lokacin murya. Allah sarki malam, akramaka Allah. Menene? Allah sarki malam, wata tambaya ce, hadisin ne ban gane ba. A ina hadisin yake? Riyadu. Wallahi criminal ce. Wannan ladabin nata ladabin ƙarya ne, ya saba wa sunna. Me yasa Allah ya ce idan matan manzon Allah suna magana da wanda ba mijinsu ba kai su kasa kasa da muryarsu? Allah ya ce fa yadma allazi fi qalbihi maradun. Akwai wanda a cikin zuciyarsa akwai cuta ta sha'awa. In tana lankwashe murya tana masa magana mai daɗi, wannan cutar ta sha'awa da ke zuciyarsa sai ta tashi, sai ya ji ya fara sha'awarta. Ya fara bala'i ko bai fara bala'i ba? Duk wanda zaki magana da shi ba mijinki ba, kar ki rinka sassauta murya. In aka rashin sa'a yana da ciwo na sha'awa a zuciyarsa, sai ciwon sha'awar ya taso, sai ya fara sha'awar ki, daga nan an shiga bala'i. Ya kina fatawa shi ko yana kallon miki kuma. Sai ka ce mai kenan wannan ayar ta gwada mana cewa cikin ciwon da ke kama zuciya akwai ciwon ne, akwai ciwon sha'awa. Waɗannan su ne cututtuka guda uku da suke kama zuciya. Idan ɗaya daga cikin wannan ciwo ya kama zuciya, wannan zuciyar ana kiranta alƙalbul mari, ana kiranta zuciya mara lafiya. Idan ba an zo ƙur'ani ya yi jinyar ta ba, to za ta kai mai ita wutar jahannama ranar tashin alƙiyama. Allah ka gafarta mana. Sai zuciya ta biyu, alƙalbul a'ma. Alƙalbu al'a'ma ita ce makauniyar zuciya. Akwai wanda zuciyarsa a makance take, yadda ido ke makancewa ba a gani, haka zuciya take makancewa. Hasali ido ya makance ƙaramar matsala ce, zuciya ta makance ya fi hatsari fiye da me? Fiye da ido ya makance. Alƙur'ani mai girma a suratul Hajji Allah ya ce fa inna la ta'ma.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce fa inna la ta'mal absar, ba makanta ta ido ce makanta mai hatsari ba, in ji Allah. Idon kai ne baka gani, ka zama makaho, wannan mai sauƙi ne. Dan wannan ba zai kai ka wuta ba sai dai ka ƙi bin Allah. Hasali idan mutum idanunsa suka makance, ya yi haƙuri ya mai da lamarin zuwa ga Allah, to ranar tashin alkiyama ba abin da Allah zai canja masa idanun da su sai aljanna.
Makaho matuƙar ya bi Allah, saboda idanunsa da Allah ya karɓe, Allah zai ba shi aljanna ranar tashin alkiyama. Idan makanta ta yi da hatsari ce? Ba hatsari ba ce, ba hatsari ba ce. Bincike da aka yi a duniya, an gano makafi sun fi masu gani basira. Makafi abubuwa ne guda biyu: akwai basaru, akwai basira. Idan Allah ya karɓe maka basaru, sai baka basira. Shi yasa za ka ga makafi da dama Allah ya ba su ƙwaƙwalwa ta ban mamaki. Shi yasa za ka ga mutum makaho bai taɓa ganin alifu ko ba'u ba, amma ya haddace Alƙur'ani izu 60 a kai shi, ko makaho ne. Babban shugaban majalisar musulunci ta Saudiya ta duniya wanda ya rasu, Sheikh Alama bin Baz, makaho ne. Bayan ya rasu, aka jinjina sauran maluma, aka ɗora su a sikeli, aka jinjina wa za a ɗauko a ɗora shi a kan kujerar. Sai aka ɗauko wani gigime mai malami da ake cewa Ali Sheikh, shi ma makaho ne. Makaho ne, amma ya fi ka gani saboda ilimi da Allah ya bashi. Kenan fa innaha la ta'mal absar, ba makanta ta ido ce makanta mai hatsari ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makanta mai hatsari shine zuciyar nan da take cikin ƙirji, a ce ita ce ta makanci. Shehu Malami Ali da Mage ya ce zuciya in ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. To akwai wanda zuciyarsa ta makance. Ita zuciya in ta riga ta makance, to ba ka ganin gaskiya, ba ka ganin me gaskiya. Zai zama banda son zuciyarka ba abin da kake bi. In ka ji kuɗi sun bugar da mutum ya ce ku kashe nan biya, zuciya ta makance. Zuciya ta ne ta makance. Allah ka tsare mu da makancewar zuciya. Allah ce a faman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqq. Yanzu wannan da ya sani, ya fahimta, ya gane cewa abin da aka saukar maka daga wajen Ubangiji ka gaskiya ne, Alqur'ani mai girma. Allah ya ce kamar huwa a'ama, zai yi daidai da makaho? Wani makaho ake magana a nan? Ana magana mai makantar zuciya, makahon da zuciyarsa ta makance. Saboda da zuciyarka ta makance, ba za ka iya ganin Alkur'ani mai girma ba. Da zuciyarka ta makance, ana gwada maka hanya ba za ka gani ba, sai ka faɗa rami na bala'i ka fara nadama, sannan za ka gane abin da ya faru. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Malamai suka ce zuciya ta uku ita ce alƙalbul ƙasi. Alƙalbul ƙasi, ƙeƙasassan zuciya, zuciya da ta bushe ta ƙeƙashi, alkhairi bai iya shiga cikinta. Alƙalbul ƙasi ke. Ana rama, idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga Allah ya yi mana bayanin al'ummar da suka fada cikin wannan bala'i har zuciyarsu ta ƙeƙashe, har zuciyarsu ta bushe. A Suratul Baqara Allah yana magana akan Yahudawa, ya ce sun maƙasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Yawa.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Yawa.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Sai Allah ya ce
والله بغافل عما تعملون.
Da wasu wata hadidi sai ka kawo.
Ka bani Gwandu. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Ya yi nagari. Je ka suratul Hajji: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna.
وما إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Ya yi gangara. Ta zarce, ta zarce, ta zarce, ta zarce.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Ya yi nagari. Barna je ka suratul Ma'ida: fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya.
وجعلنا قلوبهم قاسية.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Kaji masu busassan zuciya. Allah ka tsare mu da busassan zuciya. Zuciya ta bushe, lamari ya gama lalacewa. Allah yana magana kan Yahudawa, ya ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika. Yahudawa, bayan abin da ya faru na kisan kai da aka yi zamanin Annabi Musa, kuma zuciyarku sai ta bushe. Allah ya ce fahiya kal hijara, zuciyar ta bushe, ta yi tauri kai ka ce dutse. Allah ya ce au ashaddu qaswa, kai ko ma zuciyar ku ta fi dutse bushewa. Wannan zuciya mai laba-laba da jini, amma idan ta haɗu da cuta ta kasawa, sai ta ƙeƙashe, ta bushe har ta fi dutse tauri. Au ashaddu qaswa ke. Allah ka tsare mu daga shiga wannan bala'i. Me yasa Allah ya ce ta fi dutse tauri? Allah ya ce wa inna min al-hijarati, ku duba ku gani, ku tambayi malaman geology, akwai da yawa daga cikin duwatsu lama ya tafajjaru minhu al-anhar, dutse ne amma ya tsage, ruwa yana kecewa, yana zuwa daga cikin dutse. Yana faruwa ko bai faruwa? Ashe wannan dutse ya fi wannan zuciyar taushi. Wa inna minha, akwai daga cikin duwatsu lamma ya shakaku, waɗanda suke tsatsagewa suke kece, fa ya kharuju minhu al-ma, sai kaga ruwa yana fitowa. Kai Allah ya ce wa inna minha lama ya habidu, akwai dutsen da yake wargajewa, ya rushe, ya tarwatse, min khashiyatillah, saboda tsoron Allah. Dutse ya wargaje saboda tsoron Allah. Ga zuciya ta ƙeƙashe, ta fi shi tauri. A waccan aya ta suratul Hadid, Allah ya ce alam ya'ni lil ladzina amanu, wai har yanzu lokaci ne bai yi ba, ya ku ahlus sunna, ya ku masu imani, an takhsha qulubukum li zikrillah, zukatanku su yi kushu'i, su kankan da kai saboda ambatan Allah, Qur'ani da ake karantawa. Allah ya ce wala wa ma nazala min al-haq, da abin da aka saukar da gaskiya na Qur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wala yakunu, masu imani su taka tsantsan, kar su zama kallazi da utul kitaba min qablu, kamar waɗanda aka ba su littafi a can baya, sanda suka ɗauko addini suna yin shi da gaske, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku ba su mutu ba, sai suka fara sanyi. Faɗala alaihim al'amadu, bayan tsawon shekaru, faƙasar qulubuhum, sai zukatansu suka bushe. Har yanzu akwai irin wayannan. In kuna magana ya ce wai ai mu sunna tun da daɗewa muka rungume ta, ba zan manta ba, tun ana nasharin dinin Islam da mu ake wa'azi. Kaga wajen wa'azin nan mun je Agadas, mun je Arlit, mun je Tanus, mun je Zindar, mun je Magarya, mun je Tasawa, mun je Maradi, mun je Tilaberi, mun je Filinge, mun je, mun je, mun je, mun.
Lalle kun yi aiki a can baya, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu ba, to yanzu kan sai a hankali da zai iyalai sun yi yawa ga da yanzu ko a cikin garin mai ake wazi ba zai je ba, amma da kun zo na zai baka labarin shekara 20 da suka wuce da su ake yi. Ba ciwo ya hana shi zuwa ba, ba tsufa ya hana shi zuwa ba. Wai yaya? Wai ai da can sun yi, su sun gama nasu. Wai ne ba ka gama naka baka mutu ba? Ai addini ba a gamawa sai ka shiga kabari. Waye ce ka gama? Me ka gama? Ba abin da ka gama. In za ka tashi ka aiki, ka tashi ka aiki. Sai ka samu mutumin da da ba yadda za a nemi taimako ko kwandala ce sai ya ba da fi sabilillah. To wai yanzu shi ya daɗe cikin suna, ba sai ya ba da gudunmuwa ba. Ɗan agaji ya ta wucewa ana neman gudunmuwa, za a taimaki marayu ko Sunna TV ko wani aikin ƙwarai. Yanzu nan Sheikh Abdulrahman Hussein ya gama sanar mana da maganar gudunmuwa na gidan likita da ake ginawa a Zindan. In ba har suna ba, su ake iya wannan aiki. Gidan likitan ma inda mata idan za su haihu za a kai su a hannun likitoci musulmai su karɓi haihuwarsu. Mu je Najeriya haka bala'in da muke fama da shi. Matarka za ta haihu, ka kai ta asibiti, wani shirgegen ƙato, ƙaton ma ƙaton arne, shi zai karɓi haihuwar matarka. Arne yana sa hannunsa a farjin matarka yana zaro jariri, kuma ta gida kai limamin juma'a ne. Dan hana mutum mutuncin da za a musulunci kamar wannan. Wa muke jira zo ya gina mana asibitin ya kawo likitoci mata za su karɓi haihuwar? Wa muke jira mana wannan mobi ba? Akwai wani mutum, duk da na tsaya irin wannan wuri sai na masa addu'a, a Kaduna yake. Yake ce mana wurin auren ƴaƴansa mata su biyar, kowace likita ne, su biyar. Abin ya ban mamaki. Na ce, kai yanzu ya aka yi ƴaƴanka mata har guda biyar kowace ta zama likita? Ya ce wallahi mata ta ce na ɗauka zan kai asibiti, duk asibitin da na je sai a ce sai arne namiji zai karɓi haihuwa. Ita ko mata saboda imani ta ce sai dai ta mutu, arne ba zai ga tsaraicin ta ba. Ta sha suna ta koshi. Sai a ce mana mu je asibiti kaza, akwai nurse midwifery musulma, midwife da za ta karɓi haihuwarta. Mu je sai a ce babu. Haka muka riƙa yawo. Ƙarshe muka zo muka shiga gosulo. A cikin gosulo naƙuda ta tashi, ta ce a lulluɓe ta da zani, a cikin mota ta haihu, lafiya kalau, ƴar lafiya kalau. Allah ya karɓi aiki. Daga nan sai ya hukuma gida. Ya ce ni ko daga ranar da yau Allah alƙawari, duk yadda na haifa bayan ta yi karatun addinin musulunci sai ta zama likita, saboda in rage wa musulmai wannan bala'in da suke ciki. Yanzu ana proje irin wannan, kana musulmi ahlus sunna, ga kuɗi a aljihu kawai kana jin asara za ka yi in ka ba da, ƙara ka bari gobe ka siyo kafar rago gasasshiya, kana yanka da wuka kana dangwala yaji, sai ka ce maye mai kwaɗayin tsiya. Ya kuma yi Allah, za ku ba da gudunmuwa mu share wannan, mu share wa kanmu hawaye. Za ku ba da gudunmuwa. Ba fa Najeriya za a yi ba, nan Nijar za a yi. Karka ce dan Gombe da ya zo zai karɓe mana kuɗi ya kai Gombe, ba Gombe za a yi. A ina za a yi? Idan ba ku taimaki kanku ba kuke jira taimake ku. Za ku ba da kanku gudunmuwar. Duk wanda ya yi wa Allah alƙawari zai ba da sadaka akan wannan aikin dan Allah ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Kai, ka duba wani kusa da kai, kar ka zo maka da kwandala a aljihu ka ce mana Allahu Akbar. A zo a wuce da hula baka je ba komai a ciki. Kai, ku ce Allahu Akbar. Ina ya gaji? Ya gaji ko kun Ba gajiya da idan Allah. ‘Yan agaji, ku zagaya bayan Allah, ana wa'azi suna ba da gudunmuwa, ga ladar sauraron Qur'ani, ga ladar sadaka ta aikin alkhairi. Banda Ahlus sunna ba wanda ke wannan. Ko kuna ne ya bid'a kuke jira su ne za su gane ya kamata ya azumi? Dan bid'a kuke jira? Dan bid'a ya ma san inda duniya ta sa gaba, ya ma san inda aka taso, balle ina ka nufa. Wannan aikin alkhairi aikin ku ne Ahlus sunna. In an ce gidan marayu, aikin ku ne Ahlus sunna. In an ce ai talabijin da yada da'awa, aikin ku ne Ahlus sunna. In an ce ai wa malamai kwas da seminar su ƙara ƙwarewa, su je su ci gaba da aikin addini suna da'awa, aikin ku ne Ahlus sunna. In an ce ai gidan likita, aikin ku ne Ahlus sunna. A yi gidan tsofaffi da jinya suna tallafa musu, aikin ku ne Ahlus sunna. Gina masallaci, gina makaranta, ɗaukar nauyin ma'aikata Alƙur'ani mai girma, aikin ku ne Ahlus sunna. Sunna, sunna, sunna. Allah, kar ka karɓe wannan aikin a hannunmu.
Amin.
Allah, ka bar mana wannan aikin mai ta yi har da za mu mutu mu koma zuwa gare ka. Wani magana kana ai da sa ka gani nan gurin za ka sha mamaki, kai lokacin ina da bala'in ƙarfin imani. To yanzu ba. Yanzu imani ya yi sanyi ko? Allah ya ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fadala alaihim al-amadu. Sai lokaci ya musu tsawo, sun ɗauka tahiyar sun da shekara ɗaya biyu an watsar, ba su san ai ta bugawa ba kenan. Faƙasar qulubuhum, sai zukatansu suka bushe suka ƙeƙashe. Wa kasirun minhum fasiqun, mafi yawa a cikin su suka zama fasikai. Allah ka tsare mu.
Amin.
Da ku saurara a aya da Allah ya karanta mana a suratul Ma'ida. A wace sura? Suratul Ma'ida. Allah ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum. Yahudawa saboda warware alƙawarin da suka yi Ubangiji da suka yi, sun yi wa Allah alƙawari amma ba su cika ba, suka warware. Allah ya ce saboda wannan la'annahu, sai muka tsine musu albarka, in ji Allah. Allah ya ce sai muka la'ance su. Bayan mun la'ance su, waja'alna qulubuhum qasiya, muka sanya zakatan su suka zama masu tauri. A waccan ayar Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi shaytan fitnatan lillazina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. Abinda shaytan yake jefawa daidai lokacin da annabawa suke ƙoƙarin karɓar wahayi, Allah ya ce ya sanya wannan ya zama fitina ga munafukai wanda zuciyarsu akwai ciwo, wal qasiyati qulubuhum, da kuma masu ƙasassan zuciya, busassan zuciya. Ashe akwai busassan zuciya. Yanzu dan Allah, in banda bushewar zuciya, kana kiran kanka musulmi, a kwantar da musulmi dan uwanka, ka sa wuka ka yanka shi. Dala ya Boko Haram da bandit suna yanka musulmi ko ba sa yankawa? Me ya kawo wannan? Zuciya ta bushe, bushewar zuciya. Yanzu ban da bushewar zuciya, ka sa bom a jikinka, ka shiga kasuwa ko asibiti, gidan likita, ko ka shiga masallaci, ka tada bom ɗin, kai ka mutu kamar mutum 50 su mutu. Da Allah, wanda zuciyarsa bata bushe ba zai yi wannan? Zai yi? Ba zai yi ba, zai yi. Ku je Najeriya ku ga musifar da ta rinka faruwa a jihar Zamfara. Bandits, 'yan ta'adda, za su zo da bindigogi a samu ƙauye kawai a ce kan mai uwa da wani, haka za a rinka harba bindiga ana kisa, tsoho a kashi, Dattijo a kashe, yaro ƙarami a kashe, mace mai ciki a kashe, jaririn cikin za ta harbi cikin da bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in ba zuciya ta bushe ba za a yi wannan? Akwai bandits da suka tara wasu bayan Allah, suka sanya su a cikin mota, suka kulle motar, suka kunna wa motar wuta, suka zagaye motar da bindiga. In ka ce za ka fito, su harbe ka da bindiga. In ka zauna cikin motar, ka ƙone kurmus kamar garwashin wuta. Masu wani aiki ba suna kiran kansu musulmi, suna kiran kansu musulmi. Yanzu in ba zuciya ta bushe ba, zuciya ta ƙeƙashe, yaushe za a yi wannan? A ɗabi matan mutane a kai su daji, a yi wa matar fyaɗe kuma a kashe ta. Idan ba zuciya ta bushe ba, yaushe ɗan adam zai iya kama ɗan adam ɗan uwansa ya kashe shi? Musulmi, kai musulmi, kai ko kafiri an ce ka kashe shi haka ba gaira ba dalili a musulunci. A Islam an yadda kawai ka ga kafiri ka kashe shi ba gaira ba dalili, balle musulmi da ke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yara suna na cikin daji, zuciyar ta bushe, banda ƙwaya ba abin da ake ba su suna sha, sun bugu, hankali ya fita, zuciya ta bushe ta ƙeƙashe, ba abin da ba za su iya aikatawa. Malam Giro yana ba mu labari ce akwai gidan da suka je ana suna, suka ce ina jaririn, suka ɗauko jaririn, tukunyar miya tana kan wuta, suka jefa jaririn a ciki. Yanzu idan ba zuciya ta bushe ba ta ƙeƙashe, wannan zai yi? Wannan zuciya ita ce ake cewa alƙalbul ƙasi ke ƙeƙasassa zuciya. Akwai wanda zuciyarsa za ta bushe, kai da ka gan shi ka san ba imani ba tausayi, ba abin da ba zai aikatawa. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka tsare imanin mu. Allah ka tsare zuciyar mu. Wannan ita ake cewa alƙalbul ƙasi. Sai zuciya ta huɗu, ita ce alƙalbul galis, ka kausar zuciya, ka kausar zuciya. Wace ce alƙalbul galis? Allah cikin suratul Ali Imran ya ce fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Yawa.
فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, saboda wata irin rahama daga wajen Allah, linta lahum, shi yasa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka zama mai sauƙin hali wajen mu'amala da sahabbanka. Kenan zuciya ana so ta zama mai sauƙin hali wajen mu'amala. Wanda ke da kaushin hali a wajen mu'amala, to irin sa ne wanda yake da alƙalbul galis. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zama mai kaushin hali, mai kakkausar zuciya, lam faddu min hawli, da sahabbai sun watse sun barka. Sai Allah ya ce ya Rasulullah, sahabbanka ko kuskure suka maka, fafu anhu, ka yafe musu. Bayan ka yafe musu bai isa ba, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Bayan wannan, wa shawirhum fil amri, duk abin da za ka yi, ka yi shawara tare da su.
A cikin lamari da ya shafi addini, lamari da ya shafi jihadi, lamari da ya shafi jama'a, to kai shawara ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa idza azamta, yayin da yanzu kayi matsaya, ka himmatu za ka aiwatar, to fa tawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu dogaro a gare shi. Allahumma ja'alna minal mutawakkilin.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu dogaro da kai ya Allah.
Amin.
Akwai masu kaushin zuciya, kaushin hali, masu alƙalmul galis. Wallahi in babanka ne ka shiga uku. In kai rashin sa ka samu tsoho mai alƙalmul galis, to ka shiga bala'i. Ba abin da za ka yi a duniya da ya yaba, ba alkhairin da za ka yi yaba. Bala'in safe daban, na rana daban, na dare daban, na maraice daban, saboda babu mu'amala. Idan kika samu miji da ke da alƙalbul galis, kin shiga bala'i. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda rahamar da Allah ya sa a zuciyarsa, ya sa zuciyarsa ba ta zama alƙalbul galis ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya mu'amala. Annabi ya fi kowa ya mu'amala da yara ƙanana. Wani sahabi yana ce masa Aqra ibn Habis, ya zo sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rungume da jariri, yana yi wa jaririn wasa, yana sumbantar jaririn. Ya ce, ya Rasulallah, yanzu haka kai kake sumbantar jariri? Annabi ya ce, kai ba? Ya ce, ‘ya'ya 10 na haifa, ban taɓa sumbantar ko ɗaya a cikinsu ba. Annabi ya ce, to ya na iya da kai in Allah ya cire rahama daga zuciyarka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah a masallaci, wani jariri ya wura dafe, annabi ya sujada, kawai jariri ya haihuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kawai sai jariri ya wura dafe ya haye masa wuya, yana wasa da gashin manzan Allah da kunnuwan annabi, yana kan wuyan annabi ya haye. Kun san wani abu? Annabi bai dago daga sujadar ba, kar jariri ya faɗi ji ciwo, kar yaron ya faɗi ji ciwo. Sahabbai suka ce rana an yi doguwar sujada. Wani sahabi ya ce, na jira, na jira, na ji shiru, na ce kai, bari in leƙa. Ya ce yana dagowa da leƙa, sai na ga wani yaro da yawan rafe ya zo har ya haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi bai dago daga sujadar ba sai da yaron ya gaji da wasansa da bilimbituwarsa ya sauka daga kansa, da kansa ya sauka. Sannan manzo Allah ya dago daga sujada ya ce Allahu akbar. Ba annabi ya gama sallah ya kalli yaron ya ce ka yi sa'a, dokin da ka hau ba mai tutsu ba ne. Annabi gaskiya ba ko ba gaskiya ba ba? A to yaron yana ji da karambani ya zo nan ya mai hayi wurin wani bai mai ga ikon Allah. To ga mai koyi darasin da daga ranar ba zai kara hawa wuyan liman ba. Manzon Allah mai sanyin zuciya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa iya mu'amala da mata da iyalan shi saboda sauƙaƙaƙƙen hali. An tambayi Aisha ya annabi yake a cikin gida, ta ce kana bassaman dhahakan. Annabi a cikin gida koyaushe murmushi yake da fara. Anas dan Malik ya ce idan annabi yana murmushi fuska tana haske sai ka ɗauka farin wata aka bantaro. To kai ma ce maka wanda suke ba ka fuska za ta rena ka. Yau ka gama gida ya zo ƙofar gida, tun daga bakin zaure zai wani gurnani. Da yawan nan gurnani shi kenan, fa yaskutu kullu nadiqin wa yajlisu kullu qa'imin fala yataharraku ahadun wa la yatarafraku ahadun illa min ba'di khuruji. Sai ka ji mata suna nan kutar suna kujaye kujaye ga yanan a kau da wannan kwar kai yaron nan koma tana kai ga yanan ga sai ka ce mahaukaci zai shigo.
Yana taya matarsa aikin gida ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin gida, shara sai ya taya matarsa, wanke wanke sai ya taya matarsa. Na da wani tambaye ka, ka je gida da rama Nasiru Gwandu, sai ka samu matarsa ta sanya shi tankade da wata rariya yana haka, ko ta sa shi yankan kubewa, me za ka ce? Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Wai babban alaraman namu kenan. A alarama ka ai yayi bacci, ai ya zama dan tace. Wai ya zama me mijin hajiya. Eh, wai dan kala ta ce, dan tace, a dan tace. Ai shi tace ma wanda ai ba mai biyayya sosai ba ne. Ai ya kamata ma ya zama dan kanta ce. Annabi Muhammad, saboda tsabar iya mu'amala, in ya samu matarsa cikin damuwa, wallahi ba zai rabu da ita ba sai ya sa ta farin ciki da fara'a da dariya. Ya taɓa shigowa cikin gida sai ya samu Safiya bintu Huyai tana kuka. Manzo Allah ya matso kusa da ita, ya ce, ya ke Safiya, me yasa kike kuka? Safiya ta kasa magana, kuka take. Manzon Allah har iso inda take, ya sa hannuwansa guda biyu masu albarka ya kama hannayenta. Ya ke masoyiya ta Safiya, me yasa kike kuka? Annabi yana kama hannunta sai ta ji hawayen sun tsaya. Kukan da kike, ya ke Safiya? Safiya ta ce, ya Rasulullah, Hafsa ce ta sa ni kuka. Me ta miki ta sa ni kuka? Ta sa ki kuka? Ta ce ta ce mun bintu Yahudi, yar ba Yahudi. Na ga irin zagi da Alƙur'ani mai girma, munanan halayen da Alƙur'ani mai girma ya bayyana na Yahudawa, da ta ce min yar ba Yahudi sai ne da ɓaci shi da kama kuka. Na'am, Hafsa ba ƙarya ce ba. Safiya tana cikin tsatson Annabi Musa alaihi salam, Yahudiya ce. Manzo Allah sai ya murmushi, ya ce, haba Safiya, daga ta ce miki yar bai hula sai ki kuka? Idan ita ba ta san kewa ce ce ba, ai ya kamata kin san kewa ce ce. Ta ce, ya Rasulullah, me kake nufi? Ya ce, kada ki manta, ke fa babanki annabi ne, baffanki annabi ne, kuma angonki annabi ne. Ki faɗa min matar da ta haɗa wannan daraja guda uku a gidan nan gaba ɗaya. Mai maza Allah yake nufi? Babanta Annabi Musa annabi ne, nan daga tsatson Annabi Musa ta fito. Wane ne yayin Annabi Musa? Harun. Kenan babbanta shi ma menene? Annabi ne. Waye mijinta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mijinta shi ma menene? Safiya ta ce sai na ji wani irin daɗi da murna, ban san sanda na fashe dariya na rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji zuciya mai sanyi. To kai ka zo ka samu matarka cikin damuwa tana kuka, wai ba kun kana lashe ta ji me ke faruwa. Saurara ki ji, ban san rashin hankali. Kin gani na rago, Allah ya sani na tsane shi. To me aka miki in ban da sakanci? Saurara, ban san rashin hankali a cikin gidan nan. To yanzu ta fara sa tukuna da abin da aka mata za ta ji ko da wannan bakin ciki da kazo kake kara kunta mata. Wannan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas dan Malik ya yi hidima a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na shekaru masu yawa, amma da ana hira da shi ya ce tun da nake tare da Annabi, Annabi bai taba ce min dan me yasa ka aikata kaza ba. Yaron gidansa da ke masa hidima yake cewa Annabi bai taba ce masa dan me yasa ka aikata kaza ba. Annabi bai taba yi masa tsawa ba. Kai ba ka yi bala'i da yara, ka yi bala'i da yaya, ka yi bala'i da mata. Akwai wanda ya buta sashe ba a zuba ruwa a ciki ba, amma za ka ɗauka zai ruguzo sama ta faɗo.
Billahi lazi ba zai yi ba. Wannan mutatawa ko a zuba mata ruwa ko ai bala'i, amma ba zai yi daga ta a ce ba ruwa ba. Ni kun gani haka Allah ya yi ni, haƙuri misƙalar zarrati ban da shi. In an bata mu ne sai yi kwalalin koli in zama kuma ba shi duk barazanar wa mata ne a cikin gida. In ya riƙe ƙofar gida kuma wani salo malu, amma in yana yi wa mata jiri sai ka ɗauka jarumi ne. Sai ya fito ƙofar gida wannan dukurkuri ya bangaje shi ya ce Allah ya isa. Annabi Muhammad, wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanka ma tare da matarsa yake. Ku karanta Bulugul Maram, hadisan da aka samu da wankan janaban manzan Allah daga matarsa aka ruwaito, tare suke wankan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi zai je masallaci, ya yi alwala, in ya ga ɗaya daga cikin matarsa a tsaye sai ya bi kusa da ita ya mata kiss kamin ya wuce, saboda ya gwada mata soyayya. Masallaci ba zai je. Tsakani da Allah kana yi? Na yanzu mun baro bature. Bature ne da safe zai fita sai ya matarsa kiss sannan ya tafi. In ya manta ko ya je bakin ƙofa zai fita, in ya tuna sai ya waiwayo daga can inda yake ce hi, ita ma tana can ta ce hi, sai ya yi sai jefa mata. Ita ma daga can sai ta yi. Ka ji wata suna mai daɗi amma ban da goro. Gano wani goro ce zai je da ba wannan suna. Babu wanda ya aike shi ba kasa da shi ba balle ya ɗauka. Kenan ana son zuciya ta zama mai laushi ba alƙalbul galiz ba. Allah ka raba mu da alƙalbul galiz. Zuciya ta biyar ita ce alƙalbul mutakabbir, zuciya mai girman kai. Allah rama innal ladina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم.
Aha, in fi sudurihim.
إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه.
Sai Allah ya ce
فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Ita kalbul mutakabbir da hanyar biyu ake gane ta. Abu na farko ne za a gana yawa kowa kallon ba mutum ba ne cikakke, shi kaɗai da cikakken mutum. Abu na biyu, duk gaskiyar da za a gaya masa sai kun yi jayayya, ba zai karɓa ba. In ka ga mutum duk abin da aka ya ce ba haka ba ne, yana da alƙalbul mutakabbir, yana ganin kowa ba kowa ba sai shi kadai. Shi yasa Allah sai hana kuma a girmama shi. Shi girman kai kamar irin dogon ƙarfen da ake cewa antena, wanda masu kamfanin salula suke kafawa, irin dogon ƙarfen nan. Idan ka hau can saman ƙarfen, in ka kallo ƙasa ya kake ganin mutane? Yan ƙanana ƙanana ko? Daga can sama in ka leko sai to haka mai girman kai yake kallon mutane. Yana ganin mutane kaka yan ƙanana ƙanana. Ta ba wani tambaye ku, su ma mutanen daga nan in suka daga kai ya suke gani shi? Babba suke gani shi ko ɗan ƙarami? Shi yana ganin mutane yan ƙanana ƙanana, shi bai masa kallon da suke mashi ba. Yana kallon ka jaki, kana kallon shi karmami. Karmami abincin waye? Abincin jaki ne, shi bai sani. Ana nuna mun lokaci. Zuciya ta gaba, alƙalbul afin. Alƙalbul afin. Ya za ka gane wannan? Ana raba karatu yana Suratul Baqara. Fa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Aha.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد عليم.
Allah ya ce wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Ashe akwai alqalbul athim. Ya ake gane ta? Shine zuciyar mai kawai gaskiya. Sanda ake sai wani gaskiya ba zai faɗa ba. Za a cuci wani, ya san gaskiyar magana, ya zo ya bada shaida, ya faɗi gaskiya. Shi a ba abin da ya shafe ni, ka je ka tsoma kanka, daga baya abin ya zagaya ya zagayo, to za ka zagaya ka yi wuta kai kuma. Ana ma babu da lokaci, amma akwai zuciya ta bakwai, ita ce alƙalbul gafi, rafkanan na zuciya, wanda babban abin da mutane suka turbe a cikin halin yanzu kenan. Qur'ani mai girma ya ba da labarin da a cikin suratul Kahfi, yace wala tu'i man aghfalna qalbahu an
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Ƙarshen zamani dama mutane cikin gafara za a shiga. Wallahi bala'i da jama'a ke ciki yanzu, zina saboda gafara ta zama ruwan dare da duniya. Yanzu matashi yana samun kuɗi baya zina, sai dai a ƙirga, sai dai a yi ne, sai wanda Allah ya tsare. Luwaɗi sai wanda Allah ya tsare. Maɗigo, mace ta nemi mace ‘yar uwarta, sai wanda Allah ya tsare. Har matan aure yanzu an shiga cikin maɗigo a Najeriya. Wai har kotu an je ana rigima, wai ita tana cewa wai wannan ai matar ta ce, ita ta aure ta, sai wata ta je tana neman ta. Wai shi da aka yi rikici aka je kotu. Matar mace ce, mijin mace ce, kwartar da ya zo ya nemi matar ita ma mace ce. Babban bala'i. Wani abu da ya faru, wani ya zo gida sai ya samu wani matashi, wani samari yana zina da shi, saboda tsabar rashin kunya a zaura ubanta. Ai ko ya kulle ƙofa, ya daka musu tsawa, ya ce ya ta shiga cikin gida, ya ce kai kuma zauna. Sai ɗauko ya salula, sai buga wa abokin shi, ya ce maza kai sauri ka zo yanzu yanzu. Sai ga abokin ya zo, ya ce wannan samarin na same shi na zina da yar mu wanci. Kai da yar mu kai zina yayi da yar mu za a ga bala'i. Sai suka tafa, suka ce saboda haka za mu rama mata. Ashe su kuma yan luwaɗi ne. Suka murɗe masa kunne, suka tuɓe shi tsirara, suka ci gaba da luwaɗi. Yanzu idan ka je Kaduna a Najeriya, da 'yan mata ake yaudarar samari a je a yi luwaɗi da su ba sani ba. Akwai wanda ya zo yarinya kyakkyawa ta yi shiga tsirara tsirara, ya je ɗan latsa, sai ta ba shi haɗe kai, sai ce ya sai mu je in kama mana hotel. Ta ce dan me za mu je hotel, mu je gidanmu. Ya ce ban gane gidanku ba. Ta ce gidan mahaifina. A gidan mahaifina ki za mu je mu zina? Ta ce to me a ciki, ai baya nan. Da shi da matan gidan da yaran gidan duka sun tafi hutu Ingila. Ni kaɗai na saura a gidan, ni ma saboda ina rubuta jarabawa ne, in na gama zan bi su. Mai gane gidan kuma dama nawa ne, ba zai gaya wa kowa ba, saboda haka mu tafi. Kawai gaye sai ya cewa fa ta faɗi ta sassa. Kawai suka tafi, sai ga wani ka ta fara gida. Aka buɗe gate, mai gadi ya zo ya duba sa ya gaida su, suka wuce. Ta je ta buɗe wani katon falo, aka shiga wasu ɗan baɗin kujeru, ga wani can da iya jira haske a sararin samaniya, ga wani irin carpet, Chinese carpet, ga 3 seater, 2 seater, 1 seater, sanyi AC kamar kankara. Ta ce zauna ka jira ina zuwa. Ta tattaka bene, shi kuma na ɗan ƙara leƙawa, yana ɗan ƙara dubawa haka nan. Ta haura sama can, ta sauko, ta ce sai mu koma falo babana na sama, akwai abun sha da waye waye waye, mu je can gurin. Ya ce to. Ta ɗauke shi, ta haura da shi, ta kai shi. Ya je sama ya samu wani falo ya fi na ƙasa kyau da ban sha'awa. Ta ce to jira, bari in sauka ƙasa in hauro mana da drinks da juice juice da snacks da meat pie da donuts da pizza da shawarma Da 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 ga ya buɗe baki, an zo a ci banza. Kawai shi kenan yarinya ta sauka, ashe ta gama aikinta. Tana sauka aka biya da ta wuce. Aka kulle ƙofofi, yana jira yarinya ta hauro da kayan makulashe, sai ga wasu murɗa murɗan ƙatti sun hau sama. Suka ce, to kai kuma kai ne yau tsaye fara kanka, to za ka sani. Da suka fara luwaɗi da shi, sai suka ɓantare masa siftin ɗin ta kashi. In ya ji kashi ba zai iya riƙewa ba, zuba yake, sai ya sa famfas irin na jarirai. Sun lalata shi. Sai ga ya sauko yana tafiya da ƙyar kama agwagwa. Wai bunsuru an je barbara sai aka dawo da ciki. To yanzu kuma an je a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a gida. Wala ta ruwa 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 ruwa.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Sai Allah zai musu sai yaki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Sai Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Wa fi zalika. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.